Rayan, barka da rana, ya aiki?
Lafiya lau, alhamdulillah.
Ya jama'a?
Madalla.
Masha Allah.
Na ce a me ke tafe da kai musamman dangane da abin da ya shafi jagorancin jihar Kaduna, gashi ƙarshen wata?
Ryan, abin da ke tafe da ni shine mai girma gwamna ya ɗauki alkawari ya cika. Mun zo mun gaya ma al'umman jihar Kaduna, mai girma gwamna ya alkawari zai cika alkawarin da ya ɗauka na ba da ƙarancin albashi ₦70,000. Kuma wata ya ƙare ya cika, kuma yawanci daga cikin ma'aikatan jihar Kaduna, ba dan ce duka ba dan ban sani ba, amma na san yawanci tunda ya ba da umarni a biya, kuma yawanci wanda suka sanar da ni, wa'inda na gani da ido na, sun gaya mun sun samu ƙarancin albashi ₦70,000 a jihar Kaduna. To haka dole mu zo mu yaba ma gwamnati, mu yaba ma, mu gaya ma al'ummar jihar Kaduna, mu duk abin da kuka zo mun ce gwamna zai yi, mai girma gwamnan jihar Kaduna zai yi, to yana yi. Ba na zuwa in faɗa abin da mai girma gwamna bai yi ba. Duk abin da ka na so na faɗa, to ya fa yi wannan abin, saboda sai na yi bincike, saboda sai na bi shi, na tabbatar da wancan abubuwan da za ga na zo na faɗa, maybe na bi shi, na je na gani, ko na yi bincike akai kafin in zo in faɗa. To duk abin da ka ji na faɗa, na tabbatar da mai girma gwamna ya yi ne. To mai girma gwamna ya ɗauki alƙawari ya cika. Ƙarancin albashi ₦70,000 mai girma gwamna ya cika. So ayyuka da yawa da mai girma gwamna ya ɗauki alƙawari, ai na zo na gaya maka, na ce maka, Ryan, mai girma gwamnan jihar Kaduna mutum ne wanda dattijo ne, kuma shi dattijantaka yana daga cikin cika alƙawari. Duk wanda aka ce maka dattijo mai ɗaukan alƙawari ne cika.
Ba cika alƙawari ba.
To baka cika dattijo. To mai girma gwamna yana daga cikin dattawan da suke faɗan in suka yi alƙawari suna cikawa. Kuma mutum ne wanda yake kulawa da talakawansa. Mutum ne da a gwamnonin arewa yana ɗaya daga cikin wanda yake ma al'umman jiha, yake ma al'ummarsa abin da suke so. To shi yasa mu muna alfahari da mai kasancewa mai girma gwamna, gwamnan jihar Kaduna. Shi yasa muke kira ga talakawan jihar Kaduna, ku fito ku ci gaba da ma mai girma gwamna addu'a, kuma ku fito ku ƙara bashi goyon baya, especially zone 1, zone 2. Ku ne yanzu zone 3 sun riga sun fita, da har an samu wani ƙungiya da ta fito ce za ta shafa mai girma gwamna form. Su sun yaba ma da irin ayyukan da mai girma gwamna yake yi. Su suna ma so ne, su sun zaɓu ne 2027, 2027 yanzu su inda kasan su jawo 2027 ya zo, saboda ayyukan da mai girma gwamna ya kai musu can, saboda su rama biki da biki da irin ayyukan da mai girma gwamna ya kai ma al'umma kudancin Kaduna. Da shi yasa ga kuma yan zangon, ƙalubale na gare ku da yan zantu, ku fito ku nuna ma girma gwamna kuna tare da shi, ku yaba kyauta, ku yaba masa da irin ayyukan da ya kawo muku. Ai ka gani ga 'yan majalisu, na ga ma tun kwanaki nake cewa akwai 'yan majalisun da za su dawo jam'iyyar APC. Kaga jiya ya karɓe su. Na ga maka nace akwai ma wasu.
Akwai su.
Akwai bai wai ai wayannan ma akwai suna nan tafi, kuma ba wallahi ba zarcin su aka yi ba, su ne dan ra'ayin kansu su ce su sun yadda su biyo mai girma gwamna dan kashin kansu, ba wai takura ma wani aka yi ba.
In ce kar ka zo kai kan da garki.
To ai barka ji Rayan.
An ce kuna takura ma
Ai Rayan, babu wani, ba taɓa gwamnan da ya bar demokuraɗiyya take walwala a jihar mai girma gwamnan jihar Kaduna, mai girma gwamnan Malam Uba Sani ba. Shi har bai san ma ana maganar yan adawa, saboda ya ce a bar kowa, in ba mu, in kaga in ba mu din ba, mu ma din sai mun tabbatar da ya zo yayi abin da ya dace, sai mu zo mu faɗa mu ce to mai girma gwamna yayi kaza, yayi kaza, wanda da wannan ba zai hada mu wannan ba. Mu a matsayin mu na yaransa, masoyansa, dole mu zo mu faɗa irin alkhairinsa, mu ƙara gaya ma talakawan jihar Kaduna ga irin alkhairin da mai girma gwamna muke cewa zai yi, gashi yayi. Ai mu Babu da takura musu.
Waɗannan 'yan majalisun da ba takura su kuka yi?
Kero ne ya takura ma, ko kuma dan majalisar Kubau Ikara, ko kuma Sanga Jama'a, ko kuma Sabon Gari Sadiq Ango Abdullahi, ko kuma wane ne, su huɗu ne yan majalisun. So su ne suka dawo jam'iyyar, babu da aka takura ma kowa, din kashin kansa ya ga ya cancanci ya bi mai girma gwamna saboda kyakkyawan jagoranci irin mai girma gwamna. Shi Kero jagoranci mai girma gwamna ya duba, ya je ga bai ba jam'iyyar da zai dawo ba jam'iyyar APC ba, saboda yana da jama'a Kaduna South. Mutum ne da yake da ko dukkan su, ko a lokacin gwamnati yana da jama'a daidai gwargwado iya abin da za a yi. Sun ga to mai girma ba wani abin da ya kamata su talakawan, kowanne ya ga talakawan shi a lokacin gwamnati shi mai girma gwamna suke yi. To ya sun ga me ya kamata su ma bar su dunguma su zo su mara ma mai girma gwamna baya, in dai dan jihar Kaduna suke yi, in dai jagoranci da suke yi suna dan al'ummar jihar Kaduna ne, to ga mai son al'ummar jihar Kaduna, mai girma gwamnan jihar Kaduna Malam Uba Sani Balaraban gwamna, to bar su zo su mara mai baya da irin jagoranci, kyakkyawan jagoranci da yake. Rayar ban taɓa ka da alkhairi. Kaga a kudancin Kaduna?
Yau da zan ce to ina maganan yankin da ka fito.
Kaga a kudancin Kaduna? A kudancin Kaduna an shafa duk wata jam'iyya an ba jam'iyyar APC ba. Babu labarin wata jam'iyya, ba ga sai shigo ake ba.
Ko dai ba girin girin ba ta yi mai.
Ai Ryan, ana maganar jam'iyyar APC, in ana maganar jam'iyyar APC a kudanci ba maganar PDP. Shi yasa ga a kudancin ana ta shiga. Shi yasa ga nake da ganin yan takarar sanata suna so kowa in ya zo zai je takarar sanata. Shi yasa nake ga ku yan takarar masu son takara, ku tsaya ku jira. Su al'ummar kudancin Kaduna mutane ne wanda suke da ra'ayin kansu. Mutane ne su suna son matashi, yanzu lokacin ne na matasa.
Kaga wasu suna so su
Na ga wasu 'yan takarkaru da yawa a wasu a jam'iyyar mu, wasu a sauran jam'iyya, wanda Wasu sun riƙe mukamin a kudancin Kaduna mun gani, wasu ma sun yi sanatan, wasu ma sun riƙe wasu mukamai, duka sun yi mun gani. Mun ga rawan da kowa ya taka a kudancin Kaduna. To mu muna da ɗan takarar da muke so, a ni ra'ayina na faɗa.
Eh, ra'ayinka.
Ina a ra'ayina ni ina da ɗan takarar da nake so, shi bai taɓa riƙe wani mukami a kudancin Kaduna ba. Ya kamata mu ba shi dama, saboda shi ya taɓa cin ma zaɓa, ya taɓa cin zaɓa a kudancin Kaduna, aka danne mishi a Lebo, Injiniya Michael Auta. So mutum ne wanda matashi ne, bai taɓa riƙe mukami ba, mutum ne da yake son mai girma gwamna da zuciyarsa, zai fitar da dukiyarsa ko nawa ne ya kashe ma mai girma gwamna.
Kun yi kyarkyar ya dawo APC ne?
Ya dawo, ai shi yana ɗaya daga cikin wanda ya fara dawo jam'iyyar APC. Shi ai bai kai shekara, bai kai, bana ganin ba kai shekara ɗaya da gwamna bai wuce shekara ɗaya a ofis ba.
To ya dawo.
Shi ya ga jagoranci mai girma gwamna, ya dawo jam'iyyar APC, kuma yana nan yana hidimtawa matasan kudancin Kaduna, jihar Kaduna gaba ɗaya, wanda shi mai girma gwamna yake so, kuma ko menene zai isa daukarwa akan mai girma gwamna shi, saboda mutum ne matashi, kuma mutum ne wanda yake fitar da dukiyarsa ya ma al'umma kudancin Kaduna aiki, ya ma al'umman jihar Kaduna aiki, saboda shi ko ina ka taba yana nan. Injiniya Michael Auta mutum ne jarumi. To mu muke tunanin a ƙyale shi ma ya gwada, saboda duk wayannan wanda muke tunanin suke so su fito din duka su sun yi A ban ce sun yi ba, ban ce kowa iya abin da zai iya yi, Rayan.
To su ba su muku abin kirki bane?
Kowa ya iya abin da zai yi.
Lokaci ne na matasa?
Amma lokaci ne na matasa, ya kamata a bar wannan bawan Allah, matashi ne mai jini a jika, kuma wanda bai taɓa riƙe wani mukami ba, bai taɓa riƙewa ba, shine fa yake ba mai kuɗi kuɗi. Injiniya Michael Auta mai ba mai kuɗi kuɗi.
Ina cewa a majalisar dattawa kun fi son masu shekaru da yawa.
Ana so ana gaya maka, Rayan, yanzu misali, ai na gaya maka 'yan takarkar akwai wanda duka su riƙe mukamai, wani ma ya yi sanatan, wani ma ya riƙe wani mukamin.
Suna so su sake dawowa.
Suna so su sake dawowa. To kowa mun ga rawan da ya taka, mun gode da irin rawar da kowa ya taka.
Su yi haƙuri.
Su yi haƙuri, su koma gefe, su bar wannan matashin ya zo ya jagoranci Su ba shi shawara, su ƙara mai ƙarfi da irin experience ɗin da suke da shi a majalisa, suka samu a majalisa, su ƙara mai ƙarfin gwiwa saboda ya zo jagoranci al'umman kudancin Kaduna.
Sai dai su ba da shawara.
Saboda yanzu lokaci da na Injiniya Michael Auta, mutum ne wanda yake da tausayin al'umma, mutum ne da yake fitar da dukiyar shi ya ba mutane ba tare da ma yana da mukami ba, mutum da yake zuwa ya nemo shi faɗan kasuwa ne, mutum da yake yawa ƙasashen duniya zai kasuwanci ya dawo, kuma ya zo dukiyar nan nashi ya kwaso ya zo ya tara ma al'ummar jihar Kaduna da kudancin Kaduna gaba ɗaya. To irin sai ya kamata mu bar su su jagoranci, mu gwada su mu gani. A ya taɓa cin sanatan, Rayan, an mai walawala ne a kudancin Kaduna.
A ƙarshe me za ka ce ma al'ummar jihar?
Alebo.
Ƙarshe.
A ƙarshe na kira ga talakawan jihar Kaduna, ku fito ku mara ma mai girma gwamna baya, ku ƙara roƙin mai girma gwamna ya ƙara fitowa takara 2027, saboda ayyukan alkhairin nan da ya ɗauko ya ci gaba da mana.
Me kake
Saboda idan har muka bar mai girma gwamna, ba san takarar yake ba, so yake je ya koma ya huta. Ya ce jagorancin jihar Kaduna akwai wahala, mu ba san ya huta, mu muna son wannan alkhairin da ya ɗauko mana ya ci gaba har in Allah ya kama shekara 8, shekara 8 kamar yadda sauran gwamnoni suka yi. Saboda in yayi shekara 8, Kaduna sai ta zama small America. Shi yasa nake kira da al'umman jihar Kaduna, ku zo ku fito ku ƙara mara ma mai girma gwamna baya. Dan shi yasa nake gaya maka, Rayan, duk program ɗin zan yi na gaya ma sauran 'yan takara, sauran jam'iyyu, ina kiran ku kar wani ya fito ya bata kuɗin shi. Duk wani ɗan takara da ya fito takara, Bata kuɗin shi zai yi.
Ɓata kuɗin su za su yi?
Saboda lokaci ne na mai girma gwamna Uba Sani, talakawan jihar Kaduna mai girma gwamna Uba Sani suke yi. To kar kowa ya kar wani ɗan takara wani jam'iyya can mara amfani, jam'iyyar ADC da jam'iyyar PDP wanda ta riga ta mutu murus, ba a maganar jam'iyyar wannan jam'iyyu. Ta wannan sauran jam'iyya na mai doki, mai alaman doki, mutacciyar dokin nan, SDP, ita dama wannan mutacciya ce murus. Ita wannan ita ce, ita wannan ma a jihar Kaduna ita ba ta structure, ita ADC.
Mutacciya
Ƙasa ADC ma ta kasu kashi biyu, akwai na ɓangaren malam, akwai na ɓangare masu ɗayan kowane ɓangare ba ne. Ita wannan ba a ma magana ta. Ita jam'iyyar PDP ita ma ta wannan mutacciya, kai kana ga ta gudu ana dawowa jam'iyyar APC. To ina kira Rayan, da ban ga mutum ka ba kwana 2 ko na shi ina zawarcin shi, in zai dawo gwanda ya dawo da wuri.
Wai.
Dan Auta, ina zo cin Auta, in zai dawo gwanda ya dawo da wuri kafin lokaci ya ƙure ya dawo, akwai ɗan wuri da zan ɗan kare shi ya zauna.
Da Allah ya
Eh, kafin mai screening, ka san sai na ma mutum screening kafin irin su Auta zai musu screening, saboda loyalty ɗinsu ban tabbatar da loyalty ɗinsu ba, ko da sun dawo sai na musu screening tukun, sannan samu wurin da zan aje su.
Da Allah ya zamu dace. Sunana Rayyan Musa ne da nake cewa mu zama lafiya.